Bayanin cewa suna dogara da waɗansu ayoyi ko kuma waɗansu hadisai cewa wai Allah yana jihar ta sama ne. Wannan shin malam, yaya ra'ayin Ahlus sunna yake akan wannan?
To wannan tambaya zan ba da amsa. A taƙaice dai zan gaya maka Allah Ubangiji yana nan kafin ya halicci sama, kafin ya halicci ƙasa. Wannan ka riƙe shi tukun. Kuma duk wani wanda ya ƙayyade Allah Ubangiji a wani wuri kuma yana bauta masa, to yana bauta ma gunkinsa ne, ba Allah ba ne. Domin dukkan wurare daidai suke a wurin Allah Ubangiji. Amma imani da cewa Allah ya ce Ar-Rahman alal arshi stawa, to kana imani da wannan daidai da imaninka da abin da Allah ya faɗa a cikin ayoyi da dama. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Kai ka samu wani ce maka ai wannan ilimi ne, to ai ilimin an faɗa wa nahnu na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, sai aka wa nahnu aqrabu, wannan zati ne. Haka Ubangiji yana ina ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Wannan sha'anin ilimi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. To saboda haka kai in kace ka fahimci sanin Allah yadda Allah ya wata ka fahimci zatin Allah yadda Allah ya fahimci zatin sa, ƙarya kake yi, imani ne naka. Ya malaman sunna sun yi bayani ƙwarai, amma akwai wasu 'yan bid'a waɗanda tuntuni an san su. 'Yan bid'a suna ce Allah na nan sama, alhali ko duk Qur'ani ka lura Allah duk inda babu wani bayani na sosai a cikin in ya zo sai bayyana sunansa a fili, amma duk in ya zo inda ya kamata masu hankali da za su fahimta ana amfani da siffa. Ar-Rahman ala al-arshi stawa, ya ce Allahu ala al-arshi stawa, ya ce Ar-Rahman ala al-arshi stawa. Haka kuma amintum man fi samai, ya zo da siffa wanda yake wato ya zo da zamiri, bai zo da az-zahir ba. To wayannan mas'aloli ne na malamai. Ina fi so wannan tambaya a yi ta lokaci mai faɗi saboda mu ɗauki dukkan hadisai ko ayoyi waɗanda sun zo kan wannan matsala mu fitar da ita filla filla. Kuma wasu maƙaryata da suke cewa wai babu wani daga cikin magabata na ƙwarai waɗanda suna bayyana cewa ba haka ba, to ai akwai su, akwai hadisai kuma ingantattu cikin littattafai kuma ingantattu ɗin. Amma wannan mazhaba tana nan a ƙasashe da dama ta yaɗu, amma musulmi bai kamata ya ruɗe akan aƙidarsa ba. Ai lokacin da kana ce Allah Ubangiji yana nan amma ba zan iya ce a wuri kaza ba, wannan ba ma'anarsa kai kayi inkarin Allah ba. Amma imaninka da cewa Ar-Rahman alal arshi stawa kamar yadda ya faɗa a bisa ma'anan da shi ya nufa, to wannan wajibi ne a kanka, kamar yadda Imam Malik kansa ya faɗa, ya ce da aka tambaye shi kan wannan matsala, ya ce al-istiwa ma'lum, al-istiwa ma'lum, wal kayf majhul, wal iman bihi wajib, was su'alu anhu bid'a, wa azunnuka bid'i akhrijuhu anni. Haka abin da Imam Malik ya faɗa. Kuma ya kamata mu musulmi mu nisanci irin waɗannan abubuwa masu rudarwa, mu yi imani da Allah, mu yi imani da duk abin da ya faɗa. Bai kamata mu yi ƙoƙarin fassara irin waɗannan abubuwa, don magabata na ƙwarai suna ce amin ruha kama ja'a, ko amin ruha, wato ku wuce da su, wato ku wuce da su, ku karanta su kamar yadda suka zo, amma kar ku yi ƙoƙarin ku fassara abubuwa, domin ku duk lokacin da kuna ƙoƙarin fassara wato wani abu wanda ya shafi Ubangiji, wato za ku kwatanta shi da abin da na zatin ku ne, abin da kun saba da shi. Allah ko laisa kamislihi shay. Ta yaya za ku iya ku gwada wanda ba shi da kama da abubuwa waɗanda suna da kamanni? To muna imani da Allah Ubangiji yadda ya faɗa batun istiwa'insa alal arshi, mun imani da shi, amma fassara shi da cewa yana zaune a wuri kaza jahilci ne, wato aƙida ce ta jahiliya, wato bauta ma gunki ne, ba musulunci ba ne. Allah ya kiyashe mu.